Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا. Ubangiji yana gaya wannan kafiri mai cewa idan ya je lahira Allah zai bashi ‘ya'ya da dukiya la uta yanna malan wa walada. Allah yana tambayan a ittala al-ghaiba a al-ghaiba am ittakhadha inda ar-rahmani ahada. Ya yayyasan in an yi tashin kiyama yana da ‘ya'ya yana da dukiya, ya yayyasan haka? Ko kuma ya samu alkawari ne daga Allah akan wannan magana? Ba ko ɗaya. Allah ce kalla, ko kusa ko kaɗan, maganar da yadda ke zato duk abin ya fi ƙarfin haka duka. Sanaktu ma ya ƙulu, za mu sa a rubuce duk abubuwan da yake faɗa, mu rubuta masa. Wa namuddu lahu min al'azabi maddan, kuma za mu ƙare shi da azaba ƙarawa, za mu zuba masa azaba mai yawa, ko kuma mu ja kwanansa sai kwanansa ya ƙare. La yahsibanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun lahum innama numli lahum liyazdadu ithman wa lahum azabun muhin. Wato za mu ja kwanansa, mu ƙara masa dukiya, mu ƙara masa jin daɗi, amma ran da ya mutu shikenan ya gamu da azaba wadda ba ta da iyaka kenan.
ونرثه ما يقول وياتينا فردا.
Wa narithuhu ma yaqulu wa yatina farda. Wa narithuhu ma yaqulu, wanda yake faɗin cewa la uta yanna malan wa waladan, abin da yake faɗin malan wa waladan din, sai mu bar malan wa waladan din ya mutu, ya bar malan din, ya bar waladan din su gaje shi bayansa. In ya zo mutuwa, ya zo ya shigo kabari, ya zo mana shi kadai, ya bar malan a baya, ya bar waladan a baya, wato ya bar dukiya a baya, ya bar ƴaƴa a baya, ya shiga kabari shi kadai ba ƴaƴa ba dukiya. Kuma in an tashi tashin kiyamar, in an tashi za a tara ƴaƴan, za a tara dukiyar, amma ba za su bi shi su yi masa wani taimako ba. Dukiyar in dabbobi ne, bayan in sun gama kisasi za a shafe su. Su ƴaƴan kuma in musulmi ne aljanna za su tafi, in kafirai ne ƴan uwansa to kowanne da gidansa na wuta, ba za su amfane shi da komai ba. Wa risu ma ya qulu wa yatina, zai dawo mana fardan yana makaɗaici, ba ƴaƴa ba dukiya, haka zai tsingalumin zai shiga kabari.
واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا.
Wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza. Su waɗannan kafirai kafircin su iri iri ne. Waɗansu sun dangana wa Allah ƴaƴa, ƴaƴan suka ce mala'iku ne, waɗansu suka ce Isa ne, wasu suka ce Uzairu ne, sun dangana Allah abin da Allah ya tsarkaka gabarinsa. Waɗansu kuma sun jawo dodanni sun ce su ne abubuwan bautawansu. Wattakazu sun riƙi min dunillahi alihatan, dodanni su suke bautawa, suka bar bautawa Allah, liyakunu lahum izzan, don wai dodannin su jawo musu girma, su samu girma daga wajen bautawa dodannin. Kalla.
كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا.
Kalla sayakfuruna bi ibadatihim wa yakununa alaihim didda. Kalla, ko kusa abin ba haka yake ba. Sayakfuruna bi ibadatihim, in an tashi tashin kiyama su dodanni sai su kafircewa bautan da kafirai suka bauta musu, sai su ce ma kuntumu iyana ta'budun fakafa billahi shahidan baina bainakum, ma kuntumu iyana ta'budun fakafa billahi shahidan baina bainakum. Ƙarya kuke, mu ba ku bauta mana ba, Allah ya isa tsakanin mu, Allah ya isa shaida tsakanin mu, ba ku bauta mana ba. Dodanni su faɗi haka, su ma kafir ce wallahi rabbina ma kunna mushrikin, Mu rantse da Allah Ubangiji mu ba bautawa dodanni ba. Kowanne da kowanne sai ba wa yal'anu ba'dhum ba'dan, su ta la'antan junansu da kafiran da dodannin, kowanne sai ya kafirce wa dan uwansa, wa yakunu alaihim ziddan, kowanne sai ya zama abokin gaban dan uwansa, da kafiran da dodannin duka.
ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا.
Alam tara anna arsalna shayatina ala al-kafirina ta'uzzuhum azza. Alam tara ya Rasulullah, yalla ba gani ba, anna mu ne arsalna shayatina, lokacin da can baya mun karanta, yawma nahshur, can baya mun karanta lanuhdiranna hawla jahannama jisiya, da su kafiran washayatina da shaydanun su duk za mu halartar da su. To an yi maganar su da yadda za a yi da su, yanzu a faɗi maganar shaydanu din. Alam tara anna arsalna shayatina, ya Rasulullahi, yalla ba gani ba, anna mu ne arsalna muka saki ash-shayatina shaydanu ta uzzuhum, suna girgiza su azzan girgizawa, su girgiza kafirai cikin kafirci, su karfafe su cikin kafircin su. Wa inna shayatina liyuhuna ila awliyaihim liyujadilukum, su shaydanu suna yawa kafirai wahayi su samu jayayyan da za su dinga yi wa annabawa da musulmi. La'uta yanna malam waradar din kenan. Kuma su shaydanu su ne za a tura su yi ta tura masu sabon Allah cikin sabon Allah, suna ba su ƙarfi cikin sabon Allah su don su zama sun karfafe su cikin sabon Allah, kamar yadda mala'iku suke ƙarfafa muminai cikin bautawa Allah. A ramta anna baka gani ba ne mu ne arsalna muka saki ashayatin shaydanu ta uzzuhum, suke girgiza kafirai, suke tura kafirai cikin kafircin su, azzan turawa, su tura masu sako cikin saƙon su, azzan turawa.
فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا.
Fala tajal alaihim innama na'uddu lahum adda. Fala tajal alaihim ya Rasulullah, fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul wa la tastajil lahum ka'annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbasu illa sa'atan min nahir. Kai haƙuri ya Rasulullah, fala tajal alaihim, kar kai musu gaggawa, kar ka ƙyale su, kar kai musu gaggawa. Innama na'uddu lahum addan, mu muna ƙirga musu abin da muka ba su ne sai ya kare. Numfashin su a wurin mu a kirge yake, ruwan da za su sha a kirge yake, abincin da za su ci a kirge yake, kwanakinsu da watanninsu da shekarunsu da wurin da za su kwanta da abin da duk a kirge yake. Muna ƙirga musu wannan ne, ran da ya kare to za mu kama su akhza aziz muqtadir, kamu irin kamu mai ƙarfi. Ran da muka gama da su to nan za mu kama su, kar kai musu gaggawa ya Rasulullahi, ka ƙyale su.
يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا.
Yawma nahshurul muttaqina ila ar-rahmani wafda. Wato ranar da za mu bayyana wannan sakamakon shine yawma nahshurul muttaqina, ran da za mu tayar da dama in an yi maganan kafirai an faɗi abubuwan da za a yi musu, to nan da nan sai a kawo maganan yadda za a yi wa musulmi don saboda sahabbai hankalinsu ya kwanta. Ran da za a yi wannan abu duka, yawma nahshurul muttaqina, ranar da za mu taro masu tsoron Allah ne ila rahmani zuwa ga Allah Ubangiji wafdan, wato delegate delegate. Su mu Allah sa da mu musulmi in an tashe su za a hau da su dabbobin layyansu ne, za a hau da su dabbobin su ne wanda suka yanka, da su waɗannan dabbobin su ne abin hawan su har zuwa kiyama, wato kamar delegate masu girma wanda za a kai su gaban sarki. To haka za mu kai su in mun tashe su da darajar su da girman su, za mu kai su wajen Allah a filin kiyama, su masu tsoron Allah. Allah ya samu daga cikin masu tsoron Allah. Suna haye akan dabbobi za a kai su. Amma waɗancan kaji a wani wuri inda muka wuto, wa nahshuruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summa. Su in an tashe su da fiska za su riƙa takawa, haka fiska tana takawa, da fiska ake takawa, da fiska ake takawa har a je filin kiyama. Har wani sahabi ya Rasulullah, yaya mutum zai iya takawa ya tafi da fiska? Yace Allah da ya ba da iko a tafiya da kafa biyu, shi ya ba da iko a tafiya da fiska. Idan mutum yana langa, faɗin kafar tasa da fiska me yafi faɗi? Ko to ake yin langa balle takawa da fiska. Haka Allah zai tafiyar da su kamar tafiyar mai langa, da fiska, da fiska ne take takawa. Wa nahshuru yawmal qiyamati la wajhu umyan wa bukman wa summa ma'awahum jahannam kenan. Nan ko wa nahshuru yawma nahshuru muttaqina ila ar-rahmani wafdan, su waɗannan suna kan dabbobi ne a cikin darajar su za a kawo su filin kiyama a wajen Allah. Wato filin kiyama wani wuri ne mai ban tsoron gaske, mai ban tsoro, duk yadda mutum ya sawwara tsoronsa ya wuce nan. Annabawa da kansu kowannensu yana ce nafsi nafsi, annabi ne shi kadai ke ce ummati ummati, jama'ata jama'ata.
Amma duk da haka akan samu yara a wurin, ma'anan yara waliyan Allah ƙanana. Wani wali yana cewa, kai, wallahi ina ɗokin in ga tashin kiyaman nan, wallahi ina ɗokin in ga tashin kiyaman nan, ranan da waja'a rabbuka wal malaku saffan saffan, Allah da kansa ne zai zo filin da shi da mala'iku sahu sahu, wa bi nuri rabbiha wa wudi'a alkitabu wa ji'a bin nabiyyin wa shuhada'i. An nade wannan ƙasa mai duhu, an kawo wata ƙasa mai haske an shimfiɗa. Allah ya zo da mala'iku, annabawa su zo, shuhada su zo, salihai. Ka wannan wuri akwai wurin kallo, wallahi ina ɗokin ga wannan wuri, in ji wani wali. Sai wani ya ce masa, kai, kowa yana jin tsoron ranar da wurin, kai baka jin tsoro, kana ɗokin ma wurin ya faru? Ce wannan rana ai ba a taɓa yin irin ta ba, kuma in ta wuce ba za a gani ba. Allah fa zai zo da fadarsa gaba ɗaya da mala'iku ya halarci wurin, da annabawa gaba ɗaya, da mala'iku gaba ɗaya, da siddiƙai da shuhada, duk za su halarci wurin. Kuma an naɗe wannan ƙasa mai duhu, an kawo ta mai haske an shimfiɗa. Kai, wannan wuri akwai wurin kallo. Ce kai, kowa yana jin tsoro, kai ba za ka ji tsoro? Ai mai jin tsoron gwamnati ko ɗan tawaye ko azzalimi, ni ba ɗan tawayen gwamnatin Allah ba ne, ni ba azzalimi ba ne. Ina ɗokin in je in ga Allah a wurin, in ga mala'ikun Allah, in ga annabawa, in ga siddiƙai, in ga shuhada, in ga salihai. To wannan kamar misali yaro ne yana tsakanin iyayensa, suna cikin wani tashin hankali, kaga sai kaf kaf ya kai ya kawo, yana dariya, ya rungumi wannan, ya rungumi shi, bai san abin da ake ciki ba. To haka su ƙananan waliyai suke a wurin Allah, kuma haka Allah zai tafi da su, ba wani la khawfun alaihim wala hum yahzanun, ba tsoro ba bakin ciki. Allah ya sanya mu daga ciki.
ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا.
Wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda. Amma su miyagu, nasuqu, za mu kora su ne ila jahannama, zuwa ga wutan jahannama, wirdan, wato gangara tare da kishirwa, kamar yadda ake kora shanu su gangara wajen shan ruwa tare da kishirwa, to haka za mu kora su suna takawa da fiskar su har zuwa cikin jahannama, wirdan, wato korawa.
لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا.
La yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahda. Ranar wunin shekara 50,000 ne, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗansu za su ga tsawon wurin bai fi ma kai sallah raka'a biyu ba, ga an yi an gama. Da waɗansu bacci za a sa su yi ta yi, sai ku yi ta bacci ku huta. Mutane sai Allah yana gaya wa makafi da kutare da guragu da marasa lafiya da matalauta wanda suka sha wahalan duniya, amma su muminai ne. Allah yana ce musu, ku yi haƙuri, abin da na sa ku cikin wancan wahala ƴar ƙarama, yanzu da lafiya ku da kuna tsaye a ranar irin waɗancan, kun gansu ko? Yanzu kuma kuna tsaye can a ranar irin waɗancan, wuta tana neman ta rarume ku, ku kwanta ku huta. To sai suka gaban a ga lokacin ba lokaci ne mai tsawo ba, waɗansu kuma za su zauna tare da Allah ne a ƙarƙashin al'arshi, sab'atu yuzilluhumullahu tahta zilli arshi yawma la zilla illa zillu. Wato mutane iri bakwai za su zauna a inuwar al'arshi, wato duk abin da yake faruwa su kallo suke yi, suna zaune ne tare da gwamnatin Allah a inuwar al'arshi. Mun ƙirga su cikin karatunmu na Muwaɗɗa, bakwai ɗin da aka faɗa da kuma waɗanda aka riskar da su sai suka zo wajen 97. Saboda haka mutane su ta ƙoƙari, mutum da ya samu, in bai samu ya samu ta nan ba, to ya samu ta nan. In baka samu ta nan ba, kai ƙoƙari ka samu ta nan. A ta yawan nafila, a ta yawan karatun Qur'ani, a gyara zuciya, a kyauta zato da Allah. Musulmi maimakon ya rage musulmi ɗan uwansa cikin musulunci, ya ƙaro ake nema. Ka ƙaro kafirai su shigo musulunci ake nema, ba ka wari musulmi ka kore su, waɗannan na kori waɗannan daga musulunci. Wannan ba aikin Annabi ba ne, ba aikin bayin Allah mutanen kirki ba ne. A gyara zuciya, a kyauta zato da Allah, saboda wannan ranar da take gaban mu. Yawma nahshurul muttaqina ila rahmani wafda wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda. La yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha inda rahmani ahda. Babu wanda zai samu ceto yayi wa wani ko ayi masa sai wanda yake da alƙawari daga wurin Allah. Wanda yake da alƙawari ayi masa, alƙawarinsa shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To wanda yake da wannan a cikin kayansa, musulmi wanda faɗi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya mutu da wannan aqida, to komi zunubinsa ceto yana jiransa, za a cece shi. Wato idan mutum ya je lahira da zunubai da yawa, to idan ya samu mai ceto a cikin annabawa ko waliyai ko sahabbai ko alqur'ani ko wani aiki mai kyau ko wani bawan Allah mumini, to sai duk zunuban nan naka, tunda kana da la ilaha illallah, to alhamdulillah, mai ceto in an masa izini, illa man azina lahu rahmanu, wanda Allah ya masa izinin ceto, to sai ya cece ka komai zunubin ka, tunda akwai la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Wato misalin kaman ceto irin wannan, kaman tunda da akwai la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ɗin nan, to misalin ceton kaman dai an tsare ka ne a kotu, za a kai ka kurkuku, amma akan kuɗi ne. Mai kuɗi ya zo ya tambaya shin kuɗin nawa ne, a ce 100,000 ne, a ce to a sake shi, ga cek, a je a karɓa biya a banki. Sai yaya, me saura? Shikenan ko? To wannan ceto kenan na laifi. Amma in na cin amanan ƙasa ne, to babu la ilaha illallah din, ba mai ceto kenan. In babu la ilaha illallah, kamar cin amanan ƙasa ne, ba wanda zai zo wuri ce yana yin ceto in dai babu la ilaha illallah. Amma inda la ilaha illallah komai zai sauƙi, balle fa in sallah ta yi kyau. Shi ainihin sha'anin Allah, abin da zai yi duka fa yayi ya gama, kowanne sai lokacinsa yayi ne sai a sa mana faifayinsa. In na gani ne a sa mana a talabijin, in na ji ne a sa mana a rediyon Allah. Amma komai yayi ya gama yanzu, jaffar kalam, komai an gama, sai dai komai lokacin sa yayi a sa mana mu, ko wani lokacin sa yayi sai a sa mana. To in an sa mana sai mu ga kamar lokacin ne aka yi. Yanzu kamar karatun da muke yin nan, wanda wani sai an sa masa jibi tukuna zai ji shi, amma wanda aka yi shi da shi yau, tun yau ya san shi. To aka ce da aka yi tashin kiyama, aka zo za a yi awu, aka yi wa wani mutum awu, da aka yi masa awu sai ya zama saura lada ɗaya tak, sikeli sai ya ja a bashi takardun sallama na shiga aljanna. Babu, ba lada, saura guda ɗaya tak. In an samu guda an sa, to sikelin zai rinjaye, za a bashi takardun sallama na shiga aljanna. To aka zai ba aka rafa. Allah ce to kai yawo, ko zaka samu wani wanda zai maka taimako ya baka lada don dai guda ɗaya kam ka karɓa ka samu. In ya je duk wanda ya tambace, a'a gara kai an auna maka ka san inda kake, ni ba mun au ba, je ka gaba. Yayi ta yawo a filin kiyama bai samu kowa wanda zai taimake shi ba. Zai dawo wajen sikeli sai ya tadda wani mutum, ce me kake nema ne? Ce kaji kaji abin da ya dame ni, an mini awun kaya na, kayan shiga wuta da kayan shiga aljanna yayi daidai, saura dada ɗaya kawai za a sa sai na shiga aljanna ya rinjaye a sallame ni a bani takardun shiga aljanna. To aka bani izini in yawo in nema, na yawo na rasa. Ya ce to ni kam kaga duk kayan da yake gabana duk gaba ke da mugun kaya ne, guda ɗaya kawai nake da shi nagari, gashi nan guda ɗaya maimakon kaza. Sai ya karɓa ya je, sai Ubangiji ina ka samu wannan rana mai wuya irin wannan? Sai ya ce Allah Ubangiji ai ba abin da yake buya gare ka, wani bawanka ne ya taimake ni. Sai aka yi masa awu, aka bai takardun sallama, sai aka ce an baka ceton mutum ɗaya. Maza sai ya dawo wajen mai bakin kayan nan, ya ce zo kai ta faɗo, sai ya ɗauke shi. Wannan rana mai wuya ce, amma kuma saboda haka annabi ke cewa mutum ya yawanta aikin alheri, ya yawanta abokai mutanen kirki. Kamar yadda ka san a duniya ba yadda za a yi wani mutum ya zo ya samu wani mutum, yanzu kamar wannan in ya same ni a daji ina da motarsa a wurin, akwai wurin ɗauka, ba yadda za a yi birni. Kamar haka haka kuma lahirar take. Saboda haka a yawaita ayyukan alheri, a yawaita yin abokai mutanen kirki. Kai abokai da mutanen banza su kona maka kaya, kai aboki da mutanen kirki wanda za su taimaka maka. La yamlikuna shafa'ata, ba za su samu ceto ba, ba mai samu illa man ittakhadha inda rahmani ahadan, sai dai wanda yake da alkawari, ya samu alkawari tsakaninsa da Allah tun daga duniya, shine wanda za a cece shi, wanda yake da la ilaha illa Muhammadu rasulullah, wanda zai ceton kuma wanda aka yi masa izini.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا.
Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada. Kaji da irin maganganun nasu daga cewa ba za a yi tashin kiyama ba, a'a sai a bauta wa dodanni, sai a manzanni ƙarya ne, sai a'a Allah yana da ɗa. To maganganun banzan kenan da kafirai suke ta yin, wanda suke shigar da su wuta din. Wa qalu sun ce ittakhadha ar-rahmanu walada, wai Allah wai yana da ɗa. Wato ittakhadha daban, waladallahu daban. Wato in sun ce ittakhadha ya riki ɗa kenan, wato ba shi ya haifa ba ma ya ɗauki wani ya mai da shi ɗansa, ittakhadha waladan kenan. Duk Allah ya kori wannan. Cewa waladallahu wa innahum lakazibuna, cewa Allah ya haifi ɗa, wannan ma ƙarya ne. Allah ko kusa ba za a dangana wa Allah ɗa ba. Wa qala takhadha ar-rahman waladan, wai sun ce Allah yana da ƙarya suke, Allah ba shi da ɗa.
لقد جئتم شيئا إدا.
Laqad jitum shay'an idda, haƙiƙa kun zo da wani mummunan abu mai nauyin faɗa, mai munin faɗa, mai munin ka ba cewa Allah yana da ma kana ramani an yattakhidha min waladin subhana. Ko kusa mai neman ɗa, ai wanda aka haife shi ne baya so ya mutu, shi ma sai ya aihu yadda aka haife shi. Ai mai neman ɗa wanda yake so ɗansa ya taimaka masa in wani abu ya tasan masa. Mai neman ɗa wanda in ya mutu yana neman a gaje shi. Mai neman ɗa ɗansa dole zai yi kama da shi.
Shi kuma Allah ba wani abin da yake kama da shi, shi ko wadaci ne, ba ruwansa da wani abu. La ghaniyun anil alamina, talikan ma gabaki ɗaya ko bai yi so ba komi, ba abin da zai faru. Saboda haka bai dace da jalalarsa ba yin ɗa shi Allah Ubangiji.
يكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا.
Yakadu as-samawati yatafattarna min wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda. Wannan mummunan magana cewa Allah yana da ɗaɗin nan, ai da sammai suka ji irin wannan magana kusan ma za su kekkece ne saboda tsoro na munin wannan magana. Kamar sammai sa kekkece saboda munin wannan magana. Watan shaqqu ardu, ƙasa ma tana so kamar za ta kekkece saboda munin wannan magana. Wata khirul jibalu haddan, su ma duwatsun duniya kamar su gangaro su dandake su zama ƙasa saboda jin wannan mummunan magana. Wato mummunan magana ne a dangana wa Allah da. Wa qalat al yahudu Uzair ibn Allah wa qalat an nasara Masih ibn Allah, zalik qawluhum bi afwahihim. Maganan banza ne cewa Allah yana da, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ba shi da da, Allah ba haife shi bai ba mun da yake kama da Allah subhanahu wa ta'ala. Bai dace da a dangana masa shi wannan maganar da ake dangana masa ba. Saboda haka, saboda munin maganar da girmanta, sammai kamar sa rushe su kekkece, ƙasa kamar za ta tsatsage, duwatsu kamar za su rushe su dandake saboda munin maganar cewa Allah yana da. Auzu billahi.
أن دعوا للرحمن ولدا.
An da'u lirrahmani walada. Me ya kawo wannan duka? Sammai za su kekkece, ƙasa za ta kekkece, duwatsu za su dandake. Me ya kawo wannan duka? A'a, cewa dai kafurai sun ce Allah yana da ɗa, ai ba ƙaramin abu ba ne. An da'u lirrahmani walada, kafurai sun yi ƙaryan cewa Allah yana da ɗa, shi ya kawo haka.
وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
Ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Ko kusa bai kamata a ce Allah yana da ɗa ba. Wata muna magana da waɗansu irin masu wannan irin aƙida mummuna, na ce to shi Allah kam shekarun da ya dubban miliyoyin da ba su da iyakan nan ba zai yi tunanin zai yi ɗa ba sai 1900 da kaza. Duk shekaru dubbai dubbai ɗin nan da bai yi tunanin zai ɗa ba sai 1970 da kaza. Kuma ya yi ɗan guda ɗaya shekaransa 33, maƙiyansa su kashe shi, yana gani bai yi komai da su ba, kuma bai sake wani sabon ɗa ba. Allah ai ko ni ɗa ɗaya ba zai ishe ni ba balle Allah. In dai zai yi ɗan, ai ɗan ɗa ɗaya ba zai ishe shi ba. Suna na ce to kuma shin in Allah yana da ɗa, da wace matar suka haifi ɗan? Sai suka yi shiru dai. Da suka yi shiru sai wata mace wanda bata san dawar garin ba sai ta ce ai an ɗauko aron cikin na Maryamu ne aka sa Yesu a ciki. Na ce haba uwar gida, ni in zan aihu a cikin asiri zan aihu da mata na ba wanda ya sani. Allah in zai aihu sai an je neman wani ciki a anguwa tukuna ya aihu? Allah, haba uwar gida. Saboda haka ko kaɗan bai dace da a dangana wa Allah da lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah shi kadai ne.
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا.
Wa yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada in kullu man fis samawati wal ardi illa ati arrahmani abda. Ko kusa bai kamata a dangana wa Allah da ba. Wato duk abin da yake sama, duk abin da yake ƙasa, komi da komi, wato bawa ne na Allah, zai dawo wa Allah yana bawa. Allah ba shi da ɗa ko ɗaya. Duk abin da yake sama da abin da yake ƙasa duk gabaki ɗaya halittan Allah ne, bayinsa ne.
لقد أحصاهم وعدهم عدا.
Laqad ahsahum wa addahum adda. Kuma bayin nasa har yawan su ɗin nan dukkan su a lissafe suke a wurinsa, ya san lissafin su dukkan su gabaki da tun da ya soma halitta har zuwa halittan ƙarshe duk gabaki da ya san su. Kamun ya bayyana su a wurin halittan ma a lissafe suke a wurinsa. In sun zo fitowa ba za su kasa yadda suke lissafe a wurinsa ba, ba za su haura ba. Komi da komai a lissafe yake a wurinsa subhanahu wa ta'ala. Wa addahum, ya lissafe su, ya kidaye su, ya lissafe su kamun ma ya turo su duniya. Saboda haka ne masu yawon cewa a kayyade iyali, misalin su kamar mutum ne, shi Allah ba zai kawo mutum duniya ba sai ya shiryo masa numfashi guda kaza zai yi, numfashin suna nan a kirge, ruwa guda kaza zai sha, ruwan yana nan a kirge, Nono ne, shayi ne, obalti ne, menene, duk abin da zai sha yana lissafi. Abinci mai gina jiki, shinkafa ce, teba ne, menene ne, duk abin da zai ci yana kirge. Naman da zai ci na tsuntsaye ne, na dabbobi ne, na kifi ne, yana kirge. Kwayoyin da zai ci masara ne, shinkafa ce, kowane ganye ne, mene, duk a kirge suke a wurin. Randa duk suka kare, duk gabaki da abincinsa ya kare, to ba zai ƙara karɓar kowane abinci ba sai ruwa. Randa lissafin ruwan ya kare, ba zai ƙara karɓar ruwan ba, ko an ɓare bakinsa an zuba sai ya sake zubowa. Amma randa numfashi ya kare kit, shikenan an gama da shi. To misalin waɗannan, tunda duk abubuwan da mutum zai amfani da su Allah ya riga ya kawo su duniya ya ajiye tun bai kawo shi ba. Shin ko da mutum amaryarsa da ‘'ya'yansa ina ce sai ya nemi ɗaki, ko da ba da ikon gina ɗaki da sayan ɗaki dai zai nemi na aro kamun ya kawo su ko? To balle Allah, duk abin da Allah ya kasa da ya gama shirinsa komi da komi. Misalin masu cewa a ƙayyade iyali saboda mutane sun yi yawa, ko gwamnati ce, ko local government ne, ko wani mai gida ne, ko kuma duniya ce, misalin su kamar wani mai arziki ne ya kira dina, ya ba da lissafin mutane a lissafe, kowanne ne da katinsa, da ɗakinsa, da abincinsa, kujeru da sunansa a rubuce, ba wanda zai zauna akan kujerar wani. Kuma abin da za a yi din kowanne akwai sunansa a rubuce a wurin. Kamar ya gayyaci mutum 150, to da aka zo ana shiga ana shiga, da mutum 80 suka shiga sai mai gadi ce kai a koma an yi yawa. Mai gadi ce a koma an yi yawa. To ai ga kati an kira ne ba, to ba ka gani an cika, a koma. Ga kati kira na aka yi invitation ne gashi, to ba ka gani yanzu ina za ka shiga nan, an riga an yawa, koma. Da Allah haƙƙin mai gadi ne ya haka? To za ku hana mutane zuwa duniya, ku ne kuka halitto su? Ai duk abin da Allah ya halitta ce zai kawo duniya, komi dabara ka sai ya zo duniya, komi kayyadewanka, komi da baibayewanka sai ya zo duniyan nan. Kamar misalin Indiya da suke yin kayyadewa, China da suke kayyadewa, dama abin da suka yi da iyakan abin da suna wa ƴaƴansu taimako. Amma in akwai imani, idan akwai imani wani abu ne ya kasa, to ƴaƴa za su ciko, iyaye za su ciko. Amma na ba kowa shi kadai zai zo wajen Allah subhanahu wataala. Fa kullu mu'ati yawmal qiyamati fardan.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا.
Innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'al lahum arrahmanu wudda. To da aka ce kowanne ranar tashin kiyama rana ce wa anzirhum yawmal hasrati, rana ce ta nadama, rana ce ta shan wahala. To an faɗi wannan maganganu masu zafi, saboda haka za a kawo magana mai sanyaya zuciya wa muminai. Alakhillahu yawma idhin ba'dhum li ba'din aduwwun illa almuttaqin. Ya ibadi la khawfun alaykum al-yawma wala antum tahzanun. Dukkan masoya juna a ranar tashin kiyama, in ba saboda Allah suka so juna ba, in saboda kuɗi ne, ko saboda aiki, ko saboda mulki, ko saboda siyasa suka so juna, suka ɓata, suka ɓadda juna, to rannan kam zagin juna za su yi ta yi, su yi ta la'antar juna. Kai ɗin nan kai ne ka ɓadda ni, kai ma kai ne ka ɓadda ni, kai ma kai ne ka ɓadda ni, ta la'antar juna, suna la'antar juna. Sai dai masu tsoron Allah, su kan in sun ga juna kowa yana son dan uwansa. Kai ni ko ba don Allah ya haɗa da kai ba, ai da na faɗa cikin suwa ne. Kai ba don Allah ya haɗa da irin ku ba, ai da na faɗa cikin suwa ne. Illal muttaqina, sai masu tsoron Allah, su kam babu tsoro ba bakin ciki. To idan an ce ya ibadi la khawfun alaikum al-yawma wala antum tahzanun ɗin nan, yau fa ba ya bayina, Allah yana cewa ya bayina, ya ku bayina, yau babu tsoro gare ku, babu bakin ciki. To kowa in ya dago kace kai wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, miyagu banda ku ba da ku nake yi ba, ku ba bayina ba ne, ku bayin dodanni ne, bayin duniya ne, bayin zon zuciya ne. Saboda haka a mai da hankali, a gyara zuciya, a gyara aiki, a fuskanci Allah, a samu jin daɗi duniya, a samu jin daɗin lahira. Innal ladzina amanu wa amilus salihati, amma su waɗanda suka yi imani suka yi kyakkyawan aiki, sayaj'al lahum rahmanu wuddan, Allah zai sa musu wata irin soyayya, duniya da lahira suna tare da soyayyarsu. A ranar lahira ma za a kira su ne a shigar da su ƙarƙashin al'arshi. Ainal mutahabbuna, ina masu son juna saboda Allah, ku zo ku shiga inuwar al'arshi. Ainal mutahabbuna, ku zo ku shiga inuwar al'arshi. Su kam masu imani da kyakkyawan aiki babu gaba tsakanin su, nan ma suke son juna fiye da kullum, domin kowa ya ga amfanin dan uwansa. Sai ya Rahman wuddan, Allah zai sanya musu soyayya a junansu. To tun daga nan duniya Idan mutum ya yi ayyuka waɗanda Allah ya yarda da su na gargari, in Allah ya yarda da mutum, Allah ya yarda da mu. To sai Allah ya kira Jibrilu ya ce, Jibrilu, bawa na wani ina son sa, ka gaya mala'ikun sama ina son sa. Ba ita tsakanin kowa da kowa, kaga mutum kana son sa, ma za ka ji kana kuka. Saboda Allah ne ya riga ya sa wannan soyayya, sai ya tsada Rahman, Allah Ubangiji mai yawan rahama zai sanya soyayya tsakanin su. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Mu'minai maza da mata suna son junansu, matuƙar soyayya da junansu. Ya ake gane su? Ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna salata wa yutuna zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu. Su waɗannan mu'minan da Allah zai samu su wannan irin soyayya, suna son junansu, mutane suna son su, menene kamannin su? Ya'muruna bil ma'rufi, suna umurni da kyakkyawan aiki, wa yanhauna 'anil munkari, suna hana mummunan aiki. Don Allah wanda ya ce in ka yi sallah biyar kada ka sake sai ka yi istighfari kullum safe da yamma, sai ka istighfari da safe 100 da yamma 100, a cikin gayya ka yi 30 ka tuba wa Allah, kar ka sake. Sannan da safe ka yi istighfari 100, da yamma ka yi istighfari 100, a cikin taron gayya ka yi istighfari 30, kar ka sake. Sannan salatin annabi ka yi 100 da safe, ka yi 100 da yamma, sannan ka yi 62 a cikin taro. La ilaha illallah ka yi da safe da 100, da yamma 100, a cikin taro ka yi 100. Don Allah ya umurce ka da ma'ruf ne ko bai umurce ka da shi ba? Ya umurce ka da kyakkyawan abu ko bai umurce ka da shi ba? Eh, to kar ka yadda ka yadda da kanka, kuma ka girmama iyayenka, kuma ka so dukkan musulmi. Duk abin da ba shi da kyau kai nesa da shi, da Allah bai hana maka mummunan aiki ba. To wannan shine dariƙa. Ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna salata, kuma suna tsaye da sallah. Mu sharadi ne ma a wurin mu yin sallah cikin jam'i, sai dai in ka rasa. Wa yuqimuna salata wa yutuna zakata, suna ba da zakka. Wa yuti'una Allah wa rasulahu, duk abin da ake sa da'an Allah, da'an manzon Allah, suna yin ƙoƙari a cikin yin sa. Ulaika, waɗannan, sayarhamuhumullah, su ne waɗanda Allah zai musu rahama din. Saboda haka wannan shine sifan mu'mine wanda Allah zai samu soyayya da junansu din. Saboda haka kake gani su ne suke son junansu fiye da yadda suke son ƴan uwansu na jini, saboda wannan soyayya da Allah yake sawa. Innal ladina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda.
فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا.
Fa innama yassarnahu bilisanika litubashshira bihi almuttaqina wa tunzira bihi qauman ludda. Wato hu nan damirin menene? Damirin alqur'ani ne. Ina aka faɗe shi nan kusa? Ai kullum a cikin sa ake. Can an ce, wa laqad atainaka sab'an min al-masani wal qur'an al-azim. Da aka gama aka fito aka ce ma farratna fil kitabi min shay. Aka fito aka ce inna hadha al-qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. A cikin suratul Isra'i aka faɗi ayyukan Qur'ani, ayyukan da yayi. Ku yi kaza, kada ku yi kaza, ku yi kaza, kada ku yi kaza, ku yi kaza, kada ku yi kaza, yayi ta faɗi shi Qur'ani. Da aka gama aka ce sifan wannan Alqur'ani, qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an yatu bi mithli hadha al-Qur'ani la yatuna bi mithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin zahira. Ka gaya wa duniya, ba wai Larabawa ba, da dukkan duniya ko waɗanne za su nemo malamai masana masu matukan sani, a nemo aljanu masana masu matukan sani, su zo su taru su riƙa ƙara wa juna ilimi, su wallafa wani littafi ya zo ya yi kama da Alkur'ani, ko da sura ɗaya ba za su iya ba. Sannan aka iso aka shiga cikin suratul Kahfi, aka ce alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Sannan aka shiga cikin suratul Maryam, aka ce wazkur fil kitabi Maryam, wazkur fil kitabi Ibrahim, wazkur fil kitabi Isma'il, wazkur fil kitabi Musa, wazkur fil kitabi Idris. To an riga an san maganar kitabu din ake yi. Saboda haka Allah yake gaya mana a nan, yake gaya wa annabi, fa inna ma yassarnahu bilisanika. Abin da yasa muka sa wannan alqur'ani yayi saukin karantawa, yayi saukin haddacewa, yayi saukin fassarawa, bilisanika, da harshenka na larabci, litunzira bihil muttaqina, don ka samu kai wa'azi wa masu tsoron Allah da wannan alqur'ani, litubashshira bihil muttaqina wa tunzira bihi qauman ludda, kai albishir da shi wa mutane masu tsoron Allah su san abin da yake gaban su, sannan kuma kai gargaɗi wa mutane masu tsananin jayayyan nan, wa kana insan aksara shay'in jadala, masu jayayyan nan su kuma kai musu gargaɗi da shi. Duk duniya babu littafi wanda yake shafinsa ya fi 700, amma a samu yaro an haife shi shekararsa 7 kadai ya haddace shi sai Alkur'ani shi kadai. Duk duniya ba wani littafi banda wannan, saboda shi littafin daga Allah yake, shi ma yaron Allah ne ya gina shi, saboda haka hada su ba wuya. Ar-Rahmanu allama al-Qur'ana, khalaqa al-insana, allamahu al-bayana.
Mu ma in an zo wurin mu ba ma sai yaro ya kai shekara 7 ba, Allah da ikonsa yayi mana falala, za mu nuna maka yara wanda suka haddace Qur'ani suna da shekarun aihuwa shekara 6 da wata 2, akwai shekara 6 da wata 2, akwai shekara 6 da wata 4, akwai da wata 5, maza da mata akwai su, duk saboda mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da kuma karama Shehu Tijjani da faidan Shehu Ibrahim wanda ya mana addu'a yake faltaqaran hifza kitabikal karim karamati ila rikai. Saboda haka ne kafirai. Sannan saboda haka ne kafirai. Sannan saboda haka ne Qur'ani yayi sauƙi. Za ga mutum baya iya karantar da Ahalari, baya iya karantar da Iziya, amma sai ce ku zo muku Jalalaini, wai zai tafsiri saboda ganin dama, saboda saukin Qur'anin da aka same shi da sauƙi. Ga an gaya wani da za a dura kogin dan yawa, an riga an gaya wani da za a dura kogin Pacific a tawada, a ƙaro ma wasu koguna din, a ce za a yi masa sharhi na dukkan kalmomin Allah, sai tawadar ta ƙare, kalmomin Allah ba su ƙare ba. To amma wajen sauƙi ya fi kowane littafi sauƙin karantawa, sauƙin haddacewa, sauƙin fahimta, saboda mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda aka ce wa laqad yassarna alqur'ani zikr fa hal mudakkir fa inna ma yassarna bi lisanika, sau biyu a Qur'ani. Saboda haka ne muke wa musulmin duniya murna tun daga kullowar wannan karni mutane sun yi ta tararraki, sun yi taro a Adimbara, sun yi taro a Misra, sun yi taro a wurare da yawa, wai kada musulunci ya kai shekara ta 2000, kada a yadda musulunci ya kai shekara ta 2000. Taron ƙarshe wanda aka yi shi a Italy a wanda ba musulmi ba, aka ce ana neman dukkan babban mutum a duk duniya wanda ba musulmi ba, kowaye shi ana neman sa inda ba musulmi ba ne, ko ba Yahude ne, ko mai bautan wuta, ko mai bautan saniya, ko wanda yake bai da Allah kamar Rasha da China, in dai babban mutum ne wajen siyasa ko wajen mulki ko wajen ilimi ko wajen kuɗi ko wajen wata ƙwarewa, ana neman sa a Italy, wato a Vatican. Suka taru sai da aka samu mutum 2,427 a cikin watan Nuwamba 1960. Aka taru aka yi shawara, aka ce to an yi alkawari, manyan mu sun yi alkawari kada a yadda musulunci ya kai shekara ta 2000. To gashi yanzu saura shekara 36 kurum, amma ko yaushe ka buɗe rediyo sai ka ji gari kaza sun zama musulmi, Umar Bongo ya zama musulmi, Dauda Jawara ya zama musulmi, wane ne ya zama musulmi. To lalle ba ku aikin ku. Lalle ne a dage a yi aiki shekara 36 nan masu zuwa, kar a yadda a tadda musulunci sai dai a rubuce. Aka ba da ayyuka iri-iri. Da farko aka ce shikenan daga yau an yi sulhu tsakanin Kirista da Jews da Yahudu, babu gaba, an yafe musu jinin Yesu daga yau, a hada sahu ɗaya a yi maganin musulmi da musulunci. Aka yi ta faɗin abubuwa iri, daga yau an kafa daular Isra'il ba jayayya. Aka yi ta faɗin abubuwa wanda irin su ba za su faɗu a nan ba, muna takardu a hannunmu. Shine aka zuba a duniya, aka yi donation na billions na dollars akan wannan aiki. Shigowan zagin kai mushriki, kai kafiri, inna ma duk aikin su suke yi saboda a rushe musuluncin, a hada mutane fada, ai ta yin tatsini kullum, ai ta ware musulmai, kai mushriki, kai ma mushriki, mai dariƙa mushriki, mai kaza kafiri, mai kaza kafiri. Wai ana neman ka cikin musulmi ne ake koran su daga musuluncin don dai kada shekara ta 2000 tattar da musulmi. To alhamdulillah gashi a cikin wannan wata na Ramadana, watan da aka saukar da Qur'anin nan a cikinsa, a cikinsa ne ma a cikin kwanakin bayan 20 ga watan Ramadana ne ma shekara ta 2000 din za ta zo. Kuma alhamdulillah ga musulunci sai gaba gaba yake ci. A gaya wa kafirai su yi haƙuri, abun ba zai yiwu ba, addinin nan na Allah ne. Yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim wa yaba Allahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau karihal mushrikun. Ba za su iya ba, da ya kamata su janye wannan gaba da suka sa wa musulmi. Yau a ce an rufe gari kaza na musulmi, kada jirgin sama ya tashi a garin, kada jirgin sama ya sauka a garin, an rufe saboda su musulmi ne. A kama wannan, a daure wannan. Yanzu wutan da China, Rasha suke zuba wa musulmin nan, da kafira ke zuba tuni da Amerika ta yi gayya ta je ta hana, amma da yake musulmi ne ba komai, ai suna musu aiki ne. Saboda haka Allah zai mana maganin su. Daga wannan Allah zai nuna musu wani abun mamaki bayan shekara ta 2000 nan in ta shigo, za su ga abun mamaki. Allah zai nuna musu ƙarfin sa, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan Alqur'ani da wannan addinin Islam. Mune wa dukkan musulmi murna, ga dai shekara ta 2000 ta cika. Da sun yi alkawarin wai musulunci ba zai kai shekara ta 2000 ba, to gashi ya kai, har ya wuce ma, kuma ya ƙara ƙarfi ma fiye da kullum. Ba taɓa yin yunkuri za a yi shari'ar musulunci ma sai wannan shekarar, a wannan shekarar. Alhamdulillah. Fa inna ma yassarna bi lisanika litubashshira bihi almuttaqina Wa tunzira bihi qauman ludda. Abin da yasa muka sauke wannan alqur'ani wajen haddacewa da karantawa da fassarawa da fahimta, saboda harshenka ne larabci, albarkacin harshenka yasa muka mai da qur'ani ya zama haka. Litubashshira bil muttaqina, don kai albishir wa masu tsoron Allah da wannan alqur'ani, wa tunzira bihi qauman, sannan kuma mutane masu jayayya kai musu gargaɗi, kai musu warning abin da zai same su duniya da lahira da wannan alqur'ani.
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا.
Wa kama ahlakna qablahum min qarn hal tuhissu minhum min ahadi law tasma'u lahum rikza. Ya Rasulullahi, kai haƙuri, ka barni da su, ka barni da su. Da yawa irin su masu taurin su, wannan kafiran Makkan da yawa irin su sun mana taurin kai, mun halakar da su. Wa adan wa samudan wa ashabar rassi wa qurunan bayna zalika kathira wa kullan darabna lahu al-amsal wa kullan tabbarna tatbira wa laqad ataw ala al-qaryati allati umtirat matara saw afalam yakunu yarawnaha bal kanu la yarjuna nushura. Barni da su ka gani, ai mun halakar da mutane masu ƙarfi ma, kaman Adawa, kaman Samudawa da sauran su Fir'auna da sauransu. Ai yanzu irin wa'ancan kafiran, wa kamar na qalu min qal hal tuhissu minhum min ahadin, yanzu an ce ka nuna mutum kafiri, mutumin Adawa guda ɗaya, za ka nuna shi? Ko kafirin Samudawa fa, ko kafirin mutanen Annabi Ludu za ka nuna shi? Ko kafirin mutanen Fir'auna za ka nuna shi? Hal tuhissu minhum min ahadin, kana jin motsin ko ɗayan su? Au tazo lakum rikza, ko takawan su kana jin, ko motsin takalmin su kana ji? Babu, sun tafi. To barni da waɗannan ka gani, za mu gamu da su a Badar. Zan sa a yanka 70 daga cikin manyan su, a kama manya kuma daga ciki 70 a ɗaure sai yadda kace, ya Rasulullahi.
سورة طه مكية وهي 134 آية.
Sura, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى.
Suratu Taha makkiyatun wa hiya 134 aya. Wannan sura da za mu karanta, Suratu Taha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaman Makka aka saukar da ita kamar sauran ƴan uwanta. In an kasa Qur'ani kashi uku, kusan kashi biyu duka a cikin shekara 13 manzon Allah yana Makka aka saukar da su. Fiye da kashi ɗaya daga yana Madina a cikin shekara 10 aka saukar da su. Saboda haka ne suke da bambanci. Abin da ya sauka a Makka, annabi yana zaman Makka, to sai a ce suran Makka. Abin da ya sauka a Madina, annabi yana zaman Madina, sai a ce suran Madina. Ko da annabi ya zo tafiya ne Makka aka saukar da suran a Makka, to Madina za a dangana ta, domin mai gidan a Madina yake. Ko kuma wurin tafiya yake, in dai Madina zai koma, to ta Madina ce. Ko da wurin tafiya yake, in ta Makka ce, ta Makka ce. To wannan sura ta Makka ce, ga yadda take somawa bayan an ce muku tana da aya 134. Bismillahir Rahmanir Rahim. Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Wannan baƙaƙe guda biyu su ma suna daga cikin irin waɗancan baƙaƙe na irin waɗanda muka wuto na alif lam mim ko he mim ko ɗasin ko ɗasin mim, su ma irin su ne. Amma guda biyu da Taha da Yasin, yawanci malamai sun fi cewa sunaye ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato shine ya ɗahiran nafsi, ya ɗahiran zati, ya ɗahiran aqwali wal af'ali, ya sayyidan nasi, Yasin kenan, ya sayyidal khalqi, ya sayyidal alamin, Yasin kenan, ya Ɗaha, ya Yasin. To yawanci an fi faɗin cewa sunayen manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. An ce Taha, manzon Allah tun lokacin da aka aike shi aka wajabta masa sallah da yawa. Ya ayyuhal muzammilu qum al-layla illa qalila nisfahu aw unqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil al-qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila. An umurce shi qumil laila, dukkan dare kai ta sallah, sai dai ka rage kaɗan ka huta. Nisfahu, ko kuma kai rabin dare duk ka cika shi da sallah, ka huta rabin dare. Aw nisfahu aw unqus minhu qalilan, ko kuma ka rage daga cikin rabin ma ka huta, ko kuma aw zid alaihi, ko kuma kai sallah fiye da rabin dare. Warattil qur'ana tartila, ka riƙa dai karatun Qur'ani. To saboda haka haka ake ta yi har shekara 12 da wata 4 aka yi Isra'i da Mi'iraji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shekara 52 da wata 4 aka tafi da shi, aka bashi irin wannan sallah guda biyar.
Wanda muke yin su ɗin nan. Amma wancan lokaci duk irin sallar da ake yi kenan. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfihi wa thuluthihi wa ta'ifatun min alladhina ma'ak. To shikenan, saboda wannan ne yakan yi sallah har kafafuwansa su kumbura. Shine Allah ke ce masa, aha, taka ƙasa ka yi sallah, ba mu saukar maka da alqur'ani don ka wahala ba. Aka rage masa wahala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka rage masa, ba mu saukar maka da wannan don ka wahala ba. Ma anzalna alayka alqur'ani tashqa, ba mu saukar maka da shi don ka wahala ba. Sai aka rage masa wahalar sallar. Amma dai kam har ya bar duniya kullun dare yakan yi raka'a 12 da witiri ko 10 da witiri alal aqal. Wannan ka babu saɓani ciki kowane dare. Amma Aisha tace kar ka tambaye ni fa tsawon raka'o'in, amma kowane dare. Saboda haka ne wannan watan Ramadana da yake watan Alqur'ani ne, Allah yana kiran mu zo mu yi godiya in mun ji daɗin Qur'anin. To ga watan da muka samu Qur'ani ya zo, mu zo mu yi masa biki kamar yadda mutane suke wa wani abu mai girma biki. To watan in ya dawo kullum a zo a sake Qur'ani a yi masa biki na murna. Yaya murna za ta zama? Da rana ai kama da wanda ya kawo shi, da daddare ai kama da wanda ya fassara shi. Wanda ya kawo shi baya cin abinci, baya shan ruwa, baya kwana da mata, shine Jibrilu. Wa inna latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. To da rana mu kama da Jibrilun nan da ya kawo Qur'ani, ba ci ba sha ba kwana da mata har rana ta faɗi. In rana ta faɗi to mu koma mu kama da wanda ya fassara shi. Shine yawan sallah da dare. Ba kowane musulmi ne kullun dare yakan yi sallah raka'a 13 ba nafila, a'a, ba kowa ba. Amma in azumi ya zo kowane musulmi sai ya raka'a 13 nan saboda ya koyi da wanda ya fassara Alqur'ani. Shi kan kullun ne sallallahu alaihi wasallam. Taha ma anzalna alayka alqur'ani tashqa illa tazkiratan liman yakhsha.
Zuwa ga daga Idris wanda aka fi sani da Waziri Gula, zuwa gare ka ina maka addu'a da fatan alheri, Allah ya kiyaye ka. Ina so ya sanya ka da Allah bayan gushe tafiyan fakuwan shugabanmu Maulana Sheikh Ibrahim Yas, wane ne magajinsa a yanzu wanda ke kan makamin na duk duniya baki ɗaya?
Na sha ko mun sha faɗa dai, ita ma'aikata ce ta security, ba a son a san abin da yake gudana a ciki sai ya zama dole. Ba a so a san abin da yake gudana a ma'aikatar ta security, ma'aikatar wai sai ya zama dole. To da ya zama dole, Shehu Ibrahim shi yana da fiska biyu, shi magajin manzon Allah ne sallallahu da hakika da ma'arifa. To amma yana da wata khususiya, shi gausi ne fardi jami'i khalifatu anillah, dole ya bayyana kansa saboda kada mutane su jahilce shi. Duk wanda yaki yaki ala basiratin, wanda ya yadda yadda ala basiratin. Saboda haka ba za a samu wanda zai gaje shi gaba da gaba gaba ɗaya ba. Saboda haka da ya rasu, mu a ganin mu Sidi Ali Sise khalifansa, wanda shi da kansa ya ce khalifansa ne, duk da almajiransa da ƴaƴansa duk ya samu a hannun wannan khalifan nasa, to shine khalifansa shi Sidi Ali Sise. A khalifatan lillahi kuma Allahu a'lam, ko shi din ne ko wani ne, amma dai shi shehu ya nuna mana wannan shine khalifansa. To da Sidi Ali ya rasu, babu wani wanda ya kamata ya ɗauki wannan matsayi sai babban ɗansa Shehu Abdullahi. Yanzu babban ɗansa Shehu Abdullahi shine khalifansa cikin harkar ɗariƙa, sha'anin abin da ya ɓuya na Allah ko ba mu sani ba.
Alhamdulillah.
Allah ji kanmu, Allah ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malamanmu da Allah saka shi mu da alheri. Allah ji kanmu maza da mata, rayu da matattu. Allah biya bukatunmu da bukatun wanda suke neman addu'a wurin mu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah saukar da albarka a Najeriya. Allah ya kiyaye Najeriya dukkan sharurruka. Allah saukar da alheri. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah taimaki musulunci da masu taimakon musulunci. Allah ya karya kafirci da masu taimakon kafirci. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ji kan musulmi maza da mata, rayu da matattu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.